To jama'a, musabaha ta ƙi ta yi tsakanin Kashin Shatima da kuma shugaban jam'iyyar APC, wato Abdullahi Umar Ganduje. Wanda har ta kai shugaban jam'iyyar APC Ganduje na yunƙurin ya miƙa hannunsa domin ya musabaha da Kashin Shatima, amma kuma Kashin Shatima ya ƙi bashi hannu. Manyan mutane suka taru kamar da kuke gani da su Kashin Shatima da kuma sauran manyan manyan sanatoci, amma kuma Kashin Shatima ya ƙi baiwa Ganduje hannu su yi musabaha. Kamar da kuke gani, ya tsallake Ganduje, kuma Ganduje yana so ya miƙo masa hannu domin su yi musabaha, amma kuma ya ƙi ya bashi hannu. Wasu muna ganin cewa Kashin Shatima ya yi wannan abun da ake kira da yaro su mai son ka. Kowa ya san irin rikicin da aka yi na jam'iyyar APC a arewa maso gabas tsakanin Ganduje da kuma wasu manya-manyan 'yan siyasa. Kowa ya san wannan abin ya faru ne sakamakon ƙin kiran sunan Kashin Shatima a wajen taron. Dama daga cikin mutane na ganin cewa wannan abun da Kashin Shatima ya yi wa shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje ya matuƙar daidai. Sakamakon cewa ya nuna wa duniya ƙarar cewa bai son a yi tazarce da wato Kashin Shatima. Yayin da wasu dama daga cikin mutane ke ganin cewa duka abin da babba ya maka ya kamata ka haƙura, sakamakon cewa ya girme ka da shekaru. Tuni wasu daga cikin mutane suka bayyana cewa Kashin Shatima ya kasance yana yi masa biyayya, domin wanda kuke gani wannan tsohon hoto ne tsakanin su da suka yi musabaha. Amma babbar tambaya anan, wannan abun da Kashin Shatima ya wa Ganduje kan daidai ke kuma kan kuskure? Mu haɗa comment section. Allah kai mana jagora.